Wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa bayan dogon hutun aikin hajji a wannan littafi Al'ikidul Farid. Kun sani mun dawo mun fara tafsiri, amma yau ita ce haɗuwanmu ta farko a karatun wannan littafi, Kitabul Lu'lu'ati fi Sultani min al Farid. Littafi ne wanda yake magana akan shugabanci, yanda za a yi shugabanci ya amfani al'umma, yanda za a yi al'umma ta iya biyayya ga shugabanci. Kuma a lokacin da muka tsaya a karatu muna magana akan gyaran talakawa baya yiwuwa sai idan jagora ya gyaru. Yau karatun namu jigon shi zai yi magana ne akan yadda za a samu mabiya, wato mataimaka ga shugaba, mataimaka na ƙwarai. Kuma ikon Allah ya dace da daidai lokacin da ake laliban za a naɗa mabiya shugaba, za a naɗa ministoci. Muna fatan Allah ya ba da sa'a. Za mu tashi inda Al'asma'i yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. قال: كان يقال صنفان إذا صلحا صلح الناس، الأمراء والفقراء.
Wal fuqaha'u. Wato yake cewa Al'asma'i qala, Asma'i ne yake cewa yuqalu, ana cewa sinfani idza salaha salahan nasu, nau'i biyu in dai suka gyaru to mutane sun gyaru. Yanzu ba muna maganan gyaran Najeriya ba ne? To kenan ku saurara ku ji mutane biyu, nau'in mutane biyu da idan sun gyaru dukkan mutanen Najeriya za su gyaru. Wato an ce duka ana nufin mafi yawa, don ba a taɓa yin lokacin da babu lalatacce ba. Amma gyaran gaba ɗaya shine lalatattu su zama kaɗan kuma su rasa kataɓus. Mai ɓanna ya zama bayi da kataɓus ɗin da zai yi ɓanna. Amma idan aka ce mai marasa gaskiya, marasa abin nan kirki, marasa imani, marasa tausayi suna cin karensu babu babbaka, to akwai matsala. To idan mutane suka biyu suka gyaru, nau'in mutane biyu, to sauran jama'an sun gyaru, in ji Al'imamul Asma'i. To su wane ne? Sai ya ce na farko su ne al'umara'u, Shugabanni, duk wanda za a ce masa amir, idan elite suka gyaru, idan ruling class suka gyaru, idan shugabanni suka gyaru, to jama'a za su gyaru. Wal fuqaha'u, da malamai masana addini, in suka gyaru, to jama'a za su gyaru. Kaji na ɗaya al'umara'u, na biyu alfuqaha'u. To menene gyaran malaman addini? Gyaran malaman addini shine ƙarancin kwaɗayinsu. Gyaran malaman addini shine mai ƙarancin kwaɗayinsu. Yaya ne ƙarancin kwaɗayin mulki? Da zaran an ce da masu mulki da malamai bakinsu ɗaya, to ƙasa ta gama lalacewa. Wane ne zai checkmating wani? Amma idan aka ce malamai suna taka tsantsan wajen kusan, wato wannan wani abu ne ya faru baina Marwan wa wakilihi, tsakanin Marwan da wanda ya ɗora dukiya, ya ba da gona a gare shi, ya sa shi ya kula masa da wata makekiyar gonan shi. To sai wani abu ya faru. Wannan magana tana da mahimmanci ku ji ta. Takenta shine sata tana satan sata. Ha? Sata ce ta saci sata. Wato shi Marwanu, ittala a Marwanu ibn al-Hakam ala dai'atin lahu bil gawtati. Marwanu ya leƙa wata gonarsa da take Gauta, wata ƙatuwar gona da ya kewaye. Kasan za ka ga ko nan ma idan ka ga ƙatuwar gona an kewaye ta iya ganinka, sai a ce maka ta wane ce. Zai wuya a ce maka ta wani, ta Alhaji wane, wanda ka san kakan shi na da kuɗi, wanda ya kakan baban shi ya gaji kakan shi, shi kuma yanzu ya gada daga wajen baban shi. Zai wuya a gaya maka haka. Sai dai ka ji an gaya maka wani wanda ya shiga cikin gwamnati ya shaƙa. Galibin ƙasar nan abin da yake faruwa. To amma waɗanda ma suke shaƙan kuɗin Najeriya su zauna a gida su yi gona ko su yi estate ko su yi wani kaza da kaza, to waɗannan ai masu dama-dama ne. Domin alal aƙalla in yayi gonan nan, wasu za su yi aiki a gona su ci abinci. Domin alal aƙalla in ya gina estate, za ka samu ma'aikata sun je sun yi aiki sun samu abinci. To amma galibi sai ka ga mutum ya tashi ya shaƙi kuɗin Najeriya, ya kai wata ƙasa ya ɓoye. Wannan shine musiba da take damun ƙasar nan. To shi Marwan ibn al-Hakam ya leƙa wannan ƙatotuwar gona tashi. Gonan nan wani abu da ya ga yana ya ga ba haka ya kamata ba. Kaman a ce ya riga ya biya kuɗin a yi huɗa, ya ga ba a yi huɗa ba. Ko an ce masa shanunsa guda 1000, ya zo ya ga guda 10. Kaga zai gane wannan. To sai ya gane irin wannan. Fakala li wakilihi, sai ya ce wa wannan manajan gona, wai haka kai canka, inni la azunnuka takununi, wallahi ni ina ganin kana cutata, kana ha'intata. An gane da kyau? Ya ce wallahi ni ina ganin kana ha'intata. Fakala atazunnu zalika wala tastaikinuhu? Sai ce a'a, kana tsammanin haka ne, ba ka da tabbas a kai, tsammani kake yi, baka tabbatar ina cutanka ba. Shanu sai ya ga ba su wuce 10 ba. Sai ya kira manajan gona ya ce cutata kake yi? Sai ya ce na rantse da Allah ina cutanka. Bai ce ba na cutanka ba. Ya ce inni la'akunan naka. Shugaban ƙasan da kake gani La yakunu Allah, wallahi yana cutan, yana ha'intan Allah, baya adalci a ƙasa, shi yasa kake cutan shi. Ni kuma baka adalci ma shugaban ƙasa, ba kwa wa adalci wa talakawa, shi yasa ni kuma na cuce ka. Don haka fala ana Allahu sharra salasa. Haka ina roƙon Allah ya tsinewa a cikin mu ukun wa ya fi sharri, Allah ya tsine masa. To ku duba cikin ukun nan wa kake tsammanin ya fi sharri? Shugaban ƙasa da yake cutan ƙasa gaba ɗaya, koko gwamna da yake cutan jiha, koko talakan da yake cutan al'umma, wanne ne ya fi? Shi wannan gwamna, shi talaka yana cutan makocinsa, yana cuta a kasuwa, yana cuta a ofis ɗin gwamnati, yana sace kaza, yana sace kaza. Amma babba gare shi shine gwamna yana cutan jihar gaba ɗaya. Babba gare shi shine shugaban ƙasa yana cutan ƙasa gaba ɗaya. Idan al'umma ta zama haka, wa Allah zai la'anta kenan? Dukkansu Allah zai la'ance su. Daka ‘yan uwa, in kuna son ƙasar nan ta gyaru, ku tuna karatun da muka yi ran Asabar. Na ce kowa fa sai ya gyaru, kowa ya yi ƙoƙarin ya gyaru. Maganar mu yi tunanin wani zai gyaru ƙasa ta gyaru, mun wuce nan. Mun ce Najeriya sai mai gaskiya, mun kawo wanda muke zaton mai gaskiyan ne, me ya biyo baya? Mun ce daga zuwan shi komai zai gyaru, me ya biyo baya? To da haka yanzu lokacin fuskantar gaskiya ya yi, in fa muna santa. In muna son gaskiya, wannan bala'i da ake ciki a ƙasa, to kowa fa ya gyara. Na farko, su shugabannin nan su yi ƙoƙari fa su gyara. Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Kuma ban ware wani daga cikinsu ba, na ciki da na waje dukkansu su gyara. Ba magana ce ta na waje ya koma ya dinga cewa ai na ciki sun ji kunya ba, a'a. Duk wanda yake shugaba ne na siyasa a ƙasar nan, ko shugaba ne na al'umma, sawa'un sarki ne ko malami ne, ko kuwa shugaban wata ƙungiya ce ko wasu jama'a, ƙungiyar ƙwadago, wane ne wane ne, in dai ka taɓa shugabantar mutum uku a Najeriya, to kana cikin waɗanda za a tuhume ka da cewa kun lalata ƙasar nan. Hatta malamai da muke magana a kan ƙasa, wallahi kowa ya gajiya, kowa ya kasa, kowa ya dawo ya fuskanci gaskiya cewa lokaci yayi da za mu gyara. Na ji wani wanda yake ya taɓa shugaban ƙasar nan wajen shekara 9 ko 10, ya ce Najeriya ta gaza. To kuma wannan gaskiya ce, Najeriya ta gaza, amma lokaci bai ƙure ba, za a iya gyarawa. Menene zai ba mu daman gyarawa? Sai idan mun fuskanci gaskiya. Allah ya ba mu ikon fuskanta. Na'am.
قولهم في الملك وجلسائه ووزرائه. قالت الحكماء: لا ينفع الملك إلا وزرائه وأعوانه، ولا ينفع الوزراء والأعوان.
Wato qauluhum fil maliki, wato faɗin da malamai suka yi akan mai mulki, yaya al'amarinsa yake, wa julasa'ihi, da abokanan zamansa waɗanda suke samun kaiwa gare shi, wa wuzara'ihi, da kuma ministocinsa waɗanda suke da appointment cewa ya ɗauke su su masa wani aiki.
Sai suka ce qalatil hukama'u, masana azanci, wato wise people, masu wisdom, sun ce, sun faɗa fil mulki wal wuzara'i, fil maliki wal wuzara'i, sun faɗa akan mai mulki da ministoci. Barka ji abin da suka ce. Suka ce la yanfa'ul malika illa bi wazara'ihi ko illa wuzara'uhu. Mai mulki bai samun mulki, bai amfanuwa da mulki, mulkinsa baya yin amfani sai in ya samu ministocinsa masu kyau. Duk lokacin da aka ce maka mulki ya lalace, to ka zo ka duba suwaye ministoci. Kuma ministocin nan ba su suke naɗa kansu ba. An yi wani lokaci a ƙasar nan da idan aka ce ya kamata shugaba ya gyara, an samu matsala a ƙasa, shugaba ya gyara, sai ku ce to me zai yi muku? Ya naɗa ministoci 'yan arewa, duk mukamai 'yan arewa ne. To don 'yan arewa aka ba wa sai su lalata ƙasa, shi kenan sai a yi shiru. Ai amfanin shugaba in ya naɗa ministoci, duk ministan da ya kasa, to ba kawai a sauke shi ba, a hukunta shi. Kuma kar a yi masa ta gwamnan CBN, a kai shi kotu da charges ɗin da za a ba da belin shi cikin minti kaɗan. A'a, a kawo beli mai kyau, a kawo tuhuma mai ƙarfi, ya lalata dukiyar tattalin arzikin ƙasa. Ku nemo shaida akan wannan, ba ku da shaida ku ƙyale shi. Amma a ɗaura mutum ta baya da zarge, a bashi bakin igiyar ya kunce ya tafi abin shi, wannan kawai wata shari'a sai an je wajen Allah. Don haka a lokacin da ake laliban suwa za a naɗa ministoci a ƙasar nan, to farkon abu da muke magana shine lallai ne a gane, tunda Allah ya taimaka kun ce Muslim Muslim, to ku ji abin da musulunci yake faɗa akan zaɓen ministoci. Shekul Islami ɗan Taimiyya ya ce duk mutumin da Allah ya ba shi shugabanci sai ya naɗa waɗanda ba su dace ba akan mukami, to hakika ya ha'inci Allah da manzansa, ya ha'inci al'umma. Domin Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umartan ku ku mai da amana zuwa ga waɗanda suka cancanta. Da haka kada a naɗa ministoci sai waɗanda suka cancanta. Sannan kuma wa a'awanihi, da kuma mataimakansa, ba kawai ministoci ba, akwai assistants, akwai senior special assistants, akwai special assistant, akwai wane ne, akwai wane ne, senior special assistant na shugaban kasa akan kaza ko na gwamna akan kaza. Dukkansu shugaba ba zai ci nasara ba sai ya naɗa waɗanda suka dace a wannan waje. Sannan wala yanfa'ul wizara'u wal a'wanu illa bil mawaddati wan nasihati. Waɗanda suke ministoci da waɗanda suke mataimakan shugaban ƙasa ko kwamishinoni da mataimakan gwamna ba za su taɓa yin amfani ba, ba za su amfanar da ƙasa ko jiha ba, illa bil mawaddati, sai da ƙauna. Sai suna ƙaunar ƙasar, sai suna ƙaunar talaka, sai suna ƙaunar shugaban da ya haɗa su, ya naɗa su, sai suna ƙaunar Allah, sannan za su iya gyara ƙasa.
Amma waɗanda suke ƙaunar aljihunsu, waɗanda suka yi gwagwarmaya domin a samu gwamnati su kwasa, wallahi ba abin da za su yi don an ba su mukami. Ba za su iya gyara ƙasar nan ba. Waɗanda za su iya gyara ƙasar nan su ne waɗanda suke ƙaunar ƙasar, waɗanda suke ƙaunar talaka, waɗanda suke ƙaunar Allah, ba waɗanda suke maƙiyar ƙasa, maƙiyan ƙasa, maƙiyan al'umma, maƙiyan hatta iyalansu ma maƙiyan iyalansu ne, amma suna nuna kamar suna son iyalansu. Mutumin da yake ɗiban dukiyar ƙasa ya lalata, ya shagwaba ɗansa da ita. Ga dukiyar ƙasan ka ɗiba, ka ba waɗanda ba abin da zai iya yi da dukiyar, sai dai ya lalata, sai dai ya kashe, bai iya gina dukiyar ta ƙaru. Abin da muke gani a ƙasar nan kenan. Ku dawo don Allah mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan nasiha da kuma yin daidai, ƙoƙarin yin daidai shine nasiha, ba faɗa da baka kaɗai ba, ƙoƙarin yi a aikace. Sai ce kai, wala tanfa'ul muwaddatu wan nasihatu illa ma'ar ra'ayi wal afafi. Sannan da ƙauna, ko kana ƙaunar ƙasa, kana ƙaunar talaka, kana ƙaunar Allah, kana son gaskiya, kana yin daidai, wannan ba zai yi amfani ba illa ma'ar ra'ayi, sai in kana da ra'ayi. Ra'ayi ba irin na kalmar Hausa. Kasan da Hausan an ce ra'ayi kaman zargi ne, ce ka kar ka kawo min ra'ayi. A'a, ba wannan ake nufi ba. Wato hangen nesa ake gani. Sai wanda yake da hangen nesa, yake da abin nan, opinion ɗinsa, yake tsayawa akan opinion ɗinsa in dai gaskiya ne. Amma ɗan abi rima a sha kiɗa in ma'a, wanda idan mutane suka yi dama an aka ce a risa, ya ce mun daɗa risawa, ba abin da zai iya yi. 'Yan neman jam'iyyar mulki ba abin da za su iya yi. Waɗanda kawai in dai ga wace jam'iyya ce za ta ci, to muna ciki, ba za su yi komai ba. Amma wanda ya tsaya akan ra'ayi, yake da ra'ayinsa, wato sai an dawo siyasa ta ra'ayi, ta aƙida, ta kishin ƙasa. Wato kana jam'iyya ne ba don ta ci kawai ba, a'a, don kishin ƙasa, don a gyara abubuwa. Ko da a opposition kuke, to kuna so ne dai a gyara. Sannan wal afafi, da kamun kai. Ai abin da muka rasa yanzu kenan, kamun kai. Har ya zama norm a ƙasa, wanda ya shaƙi kuɗin al'umma ya gina kansa shine abin yabo, shi kuke ƙauna, shi kuke celebrating, ba wanda yake kamun kai ba. Yau da za a naɗa mutum kwamishina a jihar ku, ya shiga kwamishinan nan da tsohuwar mota, ya gama kwamishina ya fito da wannan motar da ya shiga, yana nan a gidan shi da ya shiga. Ya shiga kwamishina ya fito, bai canja gida ba, bai canja mota ba. To yanzu a unguwarsu, a danginsu za a fara tsine masa, ce wannan matsiyaci nan ya yi kwamishina, ba abin da ya wa kansa balle ya wa wani. Ba haka kuke faɗa ba a ƙasar nan? Daɗa balle ya yi minista, bai ɗebi motoci ba, bai ɗebi gidaje ba, bai ɗebi rabin unguwarsu ya kai su umra ya sake ɗiban rabin ya kai su haji ba, bai raba raguna da sallah ba, bai ɗebi waɗanda ba su cancanta ba ya cusa su a aikin gwamnati. To wannan ba mutum ba ne. Tsine masa za a dinga yi a garinsu. To sai kun dawo kun daina celebrating ɗin wannan.
Sai kun dawo kuna maganar cewa an kawo wa liman miliyan 10, ya matsa baya ya ce ajiye su can tukun. A yanzu ga to ko ba za ta gyaru ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya, sai mun fara kyamar dukiyar da take ba ta halal ba. Shin wai ba kwa tsoron me ke faruwa a ƙasar nan? Ba kwa tsoron cewa me zai faru nan gaba? Idan ba ku sani ba, ku gane fa cewa abin tsoro, time bomb fa muke zaune a ƙasar nan akai. Ana kashe-kashe a ƙasa. Mutum nawa aka kashe a Zamfara? Very recent one, mutum 30 hadda soja bakwai, sojan ƙasa. A ce wasu 'yan ta'adda na kashe soja, suna kashe mutum 30. Ha? Ba kwa tsoron wannan? Ba kwa ganin mun kama hanyar shiga bala'i? Ba kwa tunanin cewa Allah yana fushi da zub da wannan jinin? Ba kwa tunanin cewa bala'i kuke kira a ƙasar gaba ɗaya, in fitina ta zo kuma ba za ta ƙyale ku ba? To me zai hana? Abin da zai hana kenan nake gaya muku. Wallahi sai kun fara kyamar kuɗin haram, ko da masallaci aka kawo shi. Sai kun daina, kun fara kyamar kuɗin al'umma. Sai kun daina, alal aƙalla talaka ya daina ganin kimar wanda ya sha jininsa. Barin tambaye ka, idan aka ba wa mutum kwamishinan ilimi a jihar ku, kuma aka dace ɗan unguwarku ne, sai ka ga ya zo yana saye rabin gidajen unguwar, yana rushewa, yana sake musu gini, yana haɗewa da nashi, yana sayan motoci, sannan kuma yana ɗan raba muku duk sati dubu ɗaya ɗaya ko 500 500. Wannan kuɗin na menene? A ina yake samo su? Shi fa kwamishinan ilimi ne. Ka san kuɗin nan na menene? Na ilimin 'ya'yanku. 'Ya'yanku ne yake kwashe kuɗin kar su zama kwamishina nan gaba, kar su zama likitoci nan gaba, kar su zama injiniyoyi nan gaba, kar su zama malaman makaranta nan gaba, kar su zama mutane nan gaba. Yana kwashe kuɗin da zai mayar da 'ya'yanku 'yan ta'adda, su zama suna kwacen waya, suna sara suka, suna shaliso, suna maye, suna kaza da kaza. Ba abin da yake faruwa da mu ba kenan? A ba wa mutum ministan ilimi ya kwashe kuɗin ƙasa ya gina kansa, a zo a yi ta bushasha idan zai yi biki a gidan shi, ana taka kuɗi, kuɗin da aka ce a yi wa 'ya'yanmu ilimi. Da haka sai mun gyara idan muna son gyara, in kuma ba ma so mu ce ba zai yiwu ba. Ai a wata ƙasa yana yiwuwa. Yanzu a Ghana, minista tana nan, ana 'yan adawa da 'yan majalisa duk sun haɗu kaf, sun ce sai an cire ta, sai an hukunta ta. Saboda me? An saci kuɗi dalar Amerika wajen 100,000 a gidanta, ko miliyan 1 na dalar Amerika, na manta adadin kuɗin. Dala 700,000 a gidanta, barakallahu fika. Aka sace kuɗin. Ta je ta kai kawo 'yan sanda, aka kama yaran da suka sace, aka kwato kuɗin. To yanzu shine ƙasa ta ɗauka. To ina ta samu kuɗin ita? Gonar kakarta ta sayar ta samu wannan kuɗi? Dole sai Afirka ta dawo kan tsari na wato transparency, Buɗe da kuɗin al'umma. Bayan da za a yi dan kuna amfana da corruption kuma ku zo ku dawo masallaci a ce a corruption ba kyau, ku ce Allahu Akbar. Dole sai ya zama na cewa kun kyamaci corruption ɗin a aikace. Allah ya samu dace. Saboda na'am.
Malamai manya-manya da suka san ya kamata kuma sun san cewa wanda mai mukami a yi sanadin yadda ya samu kuɗi, amma yadda mutum yana mai gayyace su biki, suna zuwa kwaso ganima, ya hukunci?
To ai abin da muke cewa su daina, ba ganima ba ce. Mutum ya kwashi kuɗin al'umma ya kira ni biki, na je an cika min jaka, na fito daga wajen bikin, bai halatta wannan kuɗin ba. Bai nuna cewa shi mutumin kirki ne saboda malam wane ya je bikinsa ba. Ya habbaza ina ma da na je wajen bikin na ɗan daure na ce, to ku ji tsoron Allah, ku daina ɗiban kuɗin al'umma. Zan iya faɗa? Gobe ba a gayyacen ba. Ka fahimta? Sai idan na je na kalli jama'a na ce, to kun ga wannan gwamnan, babu wanda ya kai shi imani a jihar nan. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Saboda haka, na'am.
ثم على الملوك بعد ذلك إلا يتركوا
Allah ya turku muhsinan wala musi'an. Thumma alal muluki ba'da zalik Allah ya turku muhsinan wala musi'an. Na taɓa gaya muku wata ƙa'ida cewa ƙasa ba za ta zauna lafiya ba sai an samu equity and justice a wuri biyu. Sai an samu abu biyu a wuri biyu. Ha? Sai an samu abu nawa? Abu biyu a wuri biyu. Abu na farko, sai an samu daidaito. Abu na biyu, sai an samu adalci, equity and justice. A ina? A wajen reward and punishment. Duk wanda ya yi abin kirki a ƙasa, to ƙasa ta sakanta masa, ta yaba masa, ta yadda ya yi abin kirki, ba sai yana da kusanci da wata jam'iyya ko yana da kusanci da wani ɗan siyasa ko yana da kusanci da wasu jama'a ba. Haka kuma a punishment, duk wanda ya yi laifi a ƙasa a hukunta shi, ba sai bayi da kowa ba. Ba za a ƙyale shi don yana da kusanci da wasu ba. To shine anan ya ce alal muluki ba da zalika, bayan wancan na zaɓen masu makusanta, to masu mulki ya zama tilas a kansu Allah ya turku muhsinan, kada su bar mai kyautatawa wanda yake tsayawa yake ƙoƙari a ƙasa ko a jiha, to kada a ƙyale shi. Wala musi'an, ko kuma mai aibantawa, mai yin ba daidai ba, kuma kowane ne shi. Shi yasa aka ce wala musi'an ma, sai aka kawo wannan ma nikira ce don ta zama umum, wato kowane ne shi, mai kyautatawan ko mai aibantawa, duna jaza'in, ba tare da an sakanta mishi ba. In yayi ba daidai ba, a hukunta shi. Abin da ya sa ka ga kashe-kashe ana daɗa yi a ƙasar nan, ba a hukunta masu kashewa. Abin da ya sa kaga cin hanci da rashawa yana ƙaruwa a ƙasa, saboda ba a hukunta masu yi. Abin da ya sa almubazzaranci da kuɗin ƙasa yake ƙaruwa, saboda ba a hukunta masu yi. Fa innahum idza taraku zalika, domin su masu wannan mulki idan suka bar wannan, tahawana muhsinu, mai kyautayi sai yayi rauni, Ba zai samu ƙwazon yi ba. Misalin da za ku gane sosai akan haka shine 'yan sandanmu da sojojinmu da sauran waɗanda suke aikin riƙe da makami na faɗa da 'yan ta'adda, yaya sakamakonsu yake? Ai ba ka samun mai kyau ta yi kamar ma'aikacin ɗan sanda da yake ɗauke da bindiga yake shiga yake fuskantar 'yan ta'adda, kamar soja da yake ɗauke da bindiga yake fuskantar tsare ƙasa, wanda kayan aiki bai ishe shi ba, wanda uniform bai ishe shi ba. In ka ga uniform, na sha faɗa, in ka ga uniform ɗin ɗan sanda na sheƙi, ya sha starch, to ka san inda zai je. Ha? Riƙe jakar hajiya, yana bayan oga ko hajiya, shine za ka ga uniform ɗin shi ya wanku, ya gogu, ya sha starch, fatar shi ta dawo jikin shi tana abin nan sheƙi. Amma na kan hanya da zai tsare mutuncinka, da zai tsare doka, an bar shi da kokara. Kar ka manta da cewa a ƙasan nan, a cikin Abuja, za ka ga ɗan sanda da kokara da gora a hannunsa. Don Allah, ana gani ko ba a gani? Ban ji ba. Ana gani? To ya za ka ce ina ƙasa za ta yi kyau? Ba yi da kayan aiki, sannan 'yan ƙasa sun rena abin nan aikin da yake yi, sun ba sa ganin daraja, ba sa tsoron ɗan sanda, sai ya ɗauki kokara har ya je ya fasa wa mutane gilas wani lokaci. Dole fa sai an gyara ƙasar nan, 'yan uwa. Kuma babu wanda zai gyara ƙasar nan sai 'yan ƙasar nan. Kuma babu yanda za a yi 'yan ƙasar nan su gyara ƙasar nan sai sun yarda cewa akwai matsala a ƙasarsu. Saboda haka idan aka yi sakaci, wato mai kyautatawa ya yi sakaci, ya zama baya iya, baya jin, baya da moral na yin aikin ƙwarai. Wajtara almusi'u, shi kuma mai ɓanna sai ya samu ƙwarin gwiwa, ya yi tsaurin kai, ya je ya ta ɓannar. Alhamdulillah, an kawo wuta. Wannan ba ku sa min abin nan ba kullum. Sorry. Yawwa, oh my God. Yayi. Wato shi mai ɓanna sai ya dage ya je ya ta ɓannar. Ku duba fa yadda 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka a ƙasar nan. Me yasa suke iya yin haka? Saboda suna da ɗaurin gindi a ƙasa, akwai waɗanda suke ɗaure musu gindi. Dole mu yi magana saboda wannan sabuwar gwamnati kada ta yi sakacin da waccan ta yi akan kashe-kashe da tsadar rayuwa. Abubuwan nan guda biyu, wallahi ku gaya musu kada su yi sakaci a kan shi. Su tashi tsaye su yi abin da ya kamata da wuri, domin suna da alaƙa. Tsadar rayuwa tana haifar da ta'addanci. Ta'addanci ɗan ƙarami yana haifar da babba. Akwai wani theory da ina jin psychologist ne suka fito da shi, ko abin nan, na manta su waye suka fito da shi, ko philosophers ko psychologist, suna kiran shi da broken window theory. Wato in aka sami 'yar ɓanna a cikin al'umma, in aka batta girma take yi. Don haka wa fasada al'amru, sai al'amari ya lalace, wa batala al'amalu, aiki ya lalace.
To, matsala ta gaba ita ce, menene zai faru ne a ƙasa idan makusantan mai mulki suka lalace? Na'am.
وقال الأحنف بن قيس: من فسدت بطانته كان كمن غص بالماء.
Wato wannan magana ne ta Al'ahanaf ibn Qais fi fasadil batana, wato a bitana, akan lalacewar makusanta. Yake cewa man fasadat bitanatuhu, duk wanda makusantansa suka lalace, kaman ghassa bil ma'i, to yayi kama da wanda ya kware da ruwa, wanda ya sha ruwa. Ha? Ka ɗauki ruwa haka ka sha, to idan ya kware ka, ruwan ya shaƙe ka, to yanzu me za ka nemo kuma maganin shi? Ka lura, in ka ɗauki ko ƙaya kifi ce ta makale maka, ko wani abu ya makale maka a makogwaro, sai a ce sha ruwa. Ko shakuwa kake, sai a ce sha ruwa. Ruwa yana maganin shaƙewa. To yanzu kai ruwan ka sha ya shaƙe ka, yaya kenan? Ha? Zaka duk wanda yake makusantansa suka lalace, to ai an samu matsala. Wa zai kira ya masa magani? Ai kamata yi in shugaba ya jiwo matsala daga waje, sai ya tara makusantansa, to ga matsala, sai su ce masa ga maganin matsalar. To in ya zama su ne matsalar fa? Ba shi yasa Bahaushe ya karin magana ba, ya ce ba a mugun sarki sai me? Sai mugun bafade. Ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ai shi yasa masana suke tausayawa 'yan Afirka, suke tausaya wa 'yan Afirka, suke tausaya wa shugabannin Afirka. Saboda me? Saboda wane ne ne yake son gyara? Yanzu ga Najeriya, giant of Africa, tana nema ta durkushe. Wane ne matsalan Najeriya? Wani ya turo min wani dogon article akan yadda Najeriya take komawa baya. Lokacin su Sardauna an samu kaza, lokacin su wani an samu kaza, lokacin kaza an sa, yanzu ga halin da muke ciki. Baka niyan ma, baka ma bukatan ka koma lokacin su Sardauna. Kwana-kwanan nan aka yi lokacin su 'Yar'Adua, ko lokacin su Goodluck Jonathan. A lokacin su nawa ne dala, nawa ne buhun shinkafa, nawa ne kaza da kaza? Duk wannan ya kamata mu dinga tambayan kanmu. To da ya kawo irin waɗannan cewa ga kaza da kaza da kaza, da na ɗan karanta fisha kawai sai na ga to ai ansar ba ta wuce sentence uku ba. Ansar matsalar Najeriya sentence uku ne. Ka san su? Na ɗaya, Nigerians are the problem of Nigeria. Mu 'yan Najeriya mu ne matsalar Najeriya. Ina fata ana fahimta. Kuma idan mun yadda, and if we accept that we are the problems of ourselves, then we are the solution. In mun yadda mu ne matsalar kanmu, to lallai mu ne mafita. Ba wanda zai zo ya gyara Najeriya, wallahi na sha faɗa.
Na sha faɗa, ko ka ji haushi na akai, ka ɓata wa kanka lokaci ne. Na san Dubai, 'yan Dubai suka gina ta. Na san America, Americans suka gina ta. Na san Ingila, Britons, abin nan, Britain suka gina ta. Birtaniya, 'yan ƙasar suka gina ta. Faransa, 'yan ƙasar Faransawa suka gina ta. Germany, mutanen Germany suka gina ta. Wane ne zai gina Najeriya kenan? Sai 'yan Najeriya. Bini-bini ku ce Tarayyar Turai wane ne ta ba ku bashi, wane ne ya ba ku bashi, ku je ku yi ta cin bashi. Wai ka ji wai kun ƙara kuɗin mai ma sai kun ci bashi na magance matsalar ƙara kuɗi fa, ba rage kuɗi ba. Na wawo. Saboda Allah, ƙara kuɗi, to me yake haɗa ƙara kuɗi kuma da ka ƙara kuɗi, kuɗin shiga za su ƙaru, ka ƙara farashi, kuɗin shiga za su ƙaru, amma kuma ka ciwo bashi na magance raɗaɗin ƙara kuɗi, cire subsidy. Matsalar cire subsidy, na faɗa ran Asabar, rashin tsayawa a yi mata tanadi. In kun ce cirewa ya zama dole, to shikenan, ba za mu ja da ku ba dan ba mu iya lissafin ku ba. To amma ina tanadin da kuka yi na kar mu ji raɗaɗin? Shine magana. Don haka dole ne a yi ƙoƙari a gyara waɗannan kwamacala da ke faruwa a ƙasa. In za a cire subsidy, to kar ma a cire sai an tsaya an yi kyakkyawan tanadi. Kafin su rufe baki, 'yan arewa suka fara jifansu, za a ɓata musu mulkin baba. Ko kun manta ne? Yanzu wani algungumancin ne yasa kuke magana? Kun manta kuka ci zarafin 'yan ƙungiyar ƙwadago akan cire subsidy? Ko kun manta wannan lokacin? Me yasa yanzu za ku ce kuma don me aka cire subsidy? Nan ba ina goyon bayan a ci gaba da tsada a ƙasa ko a samu matsala ba, amma abin da nake gaya muku shine ƙabilanci ne ya ja ku a wancan lokaci. Don ku gane, ɗaya daga cikin ciwon ƙasar nan ƙabilanci ne. Idan wani yana nashi yana mulki, to ba dama a ce ga matsalar ƙasa, sai ya ce za a ɓata musu mulki. Da an ce cire subsidy zai kawo tsadar rayuwa, a yi a hankali, a tsaya a yi tsare-tsare, a samu mafita kafin a cire. Sai kuka ce waɗanda suke faɗan wannan za su ɓata muku mulki. To yanzu kuma an cire subsidy, kuna so waɗannan ɗin dai su fito su ɓata, su yi magana. To su ma yan uwansu suka ce za a ɓata musu mulki fa. Ya za ka yi kenan, alaga ta wala? Maganar ita ce.